Yadda ake soyayya da kyakkyawan mace. Yadda ake soyayya da kyakkyawan mace ya bambanta da yadda ake soyayya da sauran mata, because ita kyakkyawan mace tana da abundant mindset. Ta ɗauka cewa kowa yana son ta, you understand? Akwai wani abu da ake nufi halo effect a psychology. Maza sun ɗauka cewa kyakkyawan mace ba ta kuskure, you understand? Kuma ma yawanci maza suna tsoronta. Abun mamaki a nan kuma shine yawanci kyakkyawan mace ma ba su da saurayi saboda kowa yana tsoron ya tare su. Ana tunanin cewa ba za ta aminta da shi ba. For you, kana so ka yi soyayya da kyakkyawan mace, sai kana da wannan qualities ɗin. Number one, sai kana da confidence, kana da jarumtaka. Number two, sai kana da teasing sarcasm, ka iya tsokana kuma ka iya habaici. Sannan number four shine sai baka iya showing ɗin kishi naka ba. Baka showing kishi naka, kana ɓoye kishi naka. You understand? Baka mita, you understand? Kana iya controlling ɗin haushinka, emotional unavailability, emotional control. Baka nunawa. To za ka iya soyayya da kyakkyawan mace. Ita kyakkyawan mace ta bambanta da sauran mata saboda me? Tana da abundant mindset cewa kowa yana son ta. Zan ba ku misali, kamar yanzu a social media, TikTok ko Facebook, kyakkyawan mace ta sa hotonta, you understand, cewa ta sa hotonta, kowa yana ce mata she is beautiful, she is beautiful, tana da kyau, tana da kyau. Ba za ta taɓa appreciating ba. You understand? Maybe ta sa hotonta a social media, Facebook, kowa za ga yana she is beautiful, ba ta reply ba. Saboda me? Abun da ta saba ji ne all the time, she is used to that. Ko yaushe ana gaya mata cewa she is beautiful, she is beautiful. To wannan ba wani abu bane. You understand? Ba wani abu bane. Ba zai zama mata sabon abu ba. Amma ta yaya za ka bambanta da sauran? Kana da two options da za ka yi comment. Na farko, za ka ce mata, "From the scale of this your picture from 1 to 10, I think I need to give you 5%. I need to see some qualities in you before I give you the remaining five. Gaskiya wannan hoton kin nan, daga farko zuwa 10, ina ga zan baki 5%. Kafin in baki sauran 5%, sai na ga wasu qualities da yake da shi sannan in baki." Ka fita daban. Za ta ƙoƙari ta san cewa wanne qualities ne wanda bata da shi. Za su tambaye ka. Daga nan you become a friends. Ka yi beating intelligence ɗinta. You understand? That is number two. Za ka iya using wannan. "Thank God for this profile picture. I know no any guy will look at it twice, and that means nobody will snatch you from me. Keep uploading this ugly picture." Kai, na gode. Thank God for this profile picture. Na gode da kika sa wannan hoton. I know no any guy will look at it twice. Na san ba wani saurayin da zai duba wannan hoton sau biyu. Thank God for this profile picture. I know no any guy will look at it, and that means nobody will snatch you from me. Na san ba wanda zai iya ƙwace ni a gunki. Keep uploading this ugly picture. Ki ci gaba da sa munanan hotunan nan. Sai mutum yana da sarcasm zai iya gane abin da na faɗi. Kar ka fassara abin da na faɗi direct, ba za ka fahimta ba. Sai Allah baka sarcastic mind, za ka iya fassara. Kana da psychology, za ka iya fahimta me na faɗi. Ita ta san cewa ba zagin ta kai ba. Yabo ne, amma ka fita daban ne a cikin wanda suke yabonta all the times. Daga nan ita kuma za ta yi picking interest a kanka saboda kana da confidence, ka fita daban. Ita kyakkyawan mace tana son mutum mai jarumtaka. You understand? Because sai kana da confidence. One of the actor da yake da irin qualities wanda zai iya dealing da kyakkyawan mace shine Ali Nuhu. Ali Nuhu yana da qualities, baya showing emotions nasa. Mata suna respecting shi naturally saboda alpha ne shi. Yana da ilimin fahimtar ƴa mace. Ali Nuhu yana da ilimin fahimtar ƴa mace. Allah ya bashi wannan. You understand? Yana da charisma. In an gan shi ana shak, ana bashi respect, yana commanding respect. Ali Nuhu yana da wannan. So ita kyakkyawan mace, the moment kana yawan yabonta, kana nuna mata cewa she's beautiful all the times, za ta barka ta koma wanda ma baya showing mata wannan. Kuma dole sai kana ɓoye kishinka, because in kana bayyana kishinka, kana da rauni a gun mace. Ita kuma mace za ta ji cewa ka zama kamar yaro a gunta, za ta controlling ɗinka because kana yawan showing rauninka, kishinka. Allah sa mu dace.